Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana DJ Jume kamar dai yanda aka sani. To, yau darasinmu yana ɗauke ne da wani gagarumin application wanda ya kamata a ce mun nuna muku kuma domin ku ƙaru kuma ku ji daɗinsa. Wani irin application ne? To, wannan application ɗin wato wani babban muhimmin application ne wanda ya fito a wannan lokaci, wanda kuma za ku ƙaru da shi, kowa kuma zai ji daɗinsa. Ma'ana, wannan application ɗin ya danganci yanda zai fassara maka kowane irin yare ka karanta shi a cikin harshenka, ma'ana tone ɗinka, ko in ce a cikin yarenka na Hausa. To, idan kuka bibiye mu a cikin wannan channel ɗin, zan nuna muku yanda za ku fassara wato ainihin Turanci ko kuma Indiyanci ko kuma Chinese ko kuma Larabci da wannan application ɗin, kuma zai fassara muku shi da yarenku na Hausa. Domin mu yi amfani da wannan application ɗin mun ji daɗinsa, shi yasa muka ce za mu nuna muku domin kuma ku yi amfani da shi. Amma kuma kafin mu shiga cikin wannan bidiyo ɗin, muna roƙon ku arziki da ku riƙa danna mana subscribe a cikin wannan channel. In kai farkon zuwa ne, ka taimaka ka danna mana subscribing. Idan kuma ka daɗe a wannan channel ɗin, ka taimaka ka dangwala mana liking, sannan kuma dukan ku ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo domin YouTube su ƙara ɗaukaka mana shi. Idan liking yayi yawa da kuma sharing yayi yawa, to YouTube su ma za su kula da wato ainihin channel ɗinmu, kuma mu ma za mu riƙa jin daɗi. Kuma
muna uwana, kamar yanzu gashi mun zo kan wayan mu. To, mu da yake mun riga mun ɗauko application ɗin, kun gan shi a nan, gashi nan ina ɗan juya muku shi. Shine wato ainihin application ɗin da za mu yi bayani a kan shi, domin ba za mu je Play Store ba sakamakon kada bidiyon ya muku tsayi, shi yasa da yake mun ɗauko application ɗin muka ce to za mu yi muku shortcut. Kowa dai idan ya je Play Store, to sai ya yi searching ɗin Hi Translate. Gashi nan na rubuta muku akan wato ainihin screen. To, sai mu shiga application ɗin haka. Idan muka shiga, zai kawo mana wannan fuska haka. Gashi an rubuta Hi Translate Contact Us da waɗannan logo guda biyu. So zai zo muku da wannan fuska kamar haka. Da zaran ya zo muku da wannan fuska kamar haka, kun ga wannan circle ɗin empty circle ne ko? To, an jima zai muku bayani a kansa dalla-dalla. To, ga nan sama inda aka ɗan sa wani comma kamar wannan, aka ce "Turn on accessibility". To, ma'ana wato ka buɗe application ɗin kenan. Shi ma kafin mu zo yi muku bayani a kai, za ku ga nan gefen gashi nan a nan an ce Hausa, nan gefen kuma gashi nan a nan an ce English. To, idan kuka sauke application ɗin, zai nuna muku English English ne da nan da nan. Idan ya nuna muku nan English, nan English, to abin da ya kamata a ce kun yi, sai ku zo wurin hagun kuɗin nan inda aka sa Hausa, sai ku taɓa, zai nuna muku yarurruka da yawa. Yanzu bari mu taɓa shi. To, yanzu gashi mun taɓa shi, kun gani yarurruka kala-kala na kowane duniya ya nuna muku. To, sai ku zo ku nemi inda aka rubuta Hausa. Kamar yanzu ga Hausa nan a sama, dama mun riga mun zaɓa. In muka danna, kun ga ya tsaya a Hausan shi kenan. So mu already dama mun riga mun saita shi ta ɓangaren Hausa, shi yasa muka ce za mu ƙara maimaita muku. To, da kun gama saita shi nan Hausa hannun ɓangaren hagu, nan kuma ɓangaren dama English, to sai ku zo nan sama inda na ce zan muku bayani, inda aka ce "Turn on accessibility", sai ku taɓa shi haka. Da zarar kun taɓa shi, zai kawo muku wannan hannun, yana nuna muku cewa ku ba shi izini domin ku buɗe wannan application ɗin. To, sai ku taɓa shi sau ɗaya haka, zai ɓace. Yana ɓacewa zai kawo ku ainihin inda setting kan wayanku yake, inda aka rubuta accessibility a nan sama. To, za ku ga application ɗin da kuke amfani da shi da yawa ga su nan a nan wanda yake kan wayanku. To, sai ku zo ku nemi inda aka rubuta Hi Translate. Kun ga Hi Translate a nan wajen, gashi nan a nan an ce off ko? To, sai mu zo sai mu taɓa shi haka, zai nuna mana wannan fuska. Zai zo nan wajen inda na nuna muku da arrow ɗin nan, wato yana neman allow, yana neman ku ba shi dama ya kunna kenan. Sai ku taɓa shi haka. Kuna taɓa shi, zai nuna muku waɗannan rubutu. To, duk babu ruwanku da wannan rubutu, kuna neman da yanda za ku ba shi izinin ya fara aiki, sai ku danna OK. Kuna danna OK, ga wani T a nan ya bayyana, zai ɓace. Kun gani, Da ya ɓace, za ku ga ya kawo maku wani farin abu a nan gefe, shi ma gashi nan a nan. To shi ne abin da zai fassara maku wato ainihin Turanci zuwa harshen Hausa. Sai ku dawo baya a cikin application ɗin, sai ku ƙara dawo baya kuma haka. Kun gani wannan circle ɗin da na nuna muku na ɗazu, kun ga yana plain, amma kun ga yanzu ya canza ya zama blue, ma'ana ya kunna kenan. To sai ku yi minimizing kamar haka gabaki ɗaya, ku fita application ɗin. Za ku ga wannan farin abin na gefe da na nuna muku shine a matsayin kun kunna wato abin da zai muku translate zuwa harshen Hausa. To yanzu ya za a yi mu tabbatar zai fassara mana kowane yare zuwa harshen Hausa? To yanzu ga WhatsApp ɗinmu gashi nan a nan, sai mu shige shi. Idan muka shige shi, za mu je mu nemo wani rubutu kaman da harshen Turanci, sai mu fassara muku shi zuwa harshen Hausa yanda za ku fahimta, domin an ce wato ka ga zahiri ya fi a ce ka ga wato ainihin baɗini. To yanzu ga wani saƙo a nan wurin, bari mu shige shi a cikin WhatsApp, sai mu karanta muku shi kuma sai mu fassara shi cikin harshen Hausa. To yanzu ga shi mun shigo wannan saƙo da aka yi ma wannan WhatsApp ɗin. Da farko dai abin da aka rubuta, in kuka lura da kyau za ku ga "Mr. Idris, please help me to send Mr. Femi number. I want to call him right now to discuss about our matter for travel to Lagos, because the manager director called me yesterday. I didn't pick the phone because I lost his number. That is why I didn't pick the manager phone. Please send it now. Thank you." To yanzu wannan dai kowa gani karanta wannan da na ya san Turanci ne gabaki ɗaya. To ya za a yi mu fassara wannan Turancin ya dawo harshen Hausa? To kun ga wannan farin abin da na nuna muku gefen nan, kun gan shi nan a nan? To shi ne za ku taɓa. Da kun taɓa shi, kun jawo shi, sai ku ɗaura shi kan rubutun. Zan nuna muku alama. Kuna taɓa shi, za ku ga ya nuna muku wani alaman kwando, sai ku taɓa shi haka, sai ku jawo shi, kun gani, sai ku ɗaura shi kan rubutu, sai ku ƙyale shi. To yanzu bari mu ɗan yi maku zooming ɗin shi kaɗan yanda za mu fassara maku ku tabbatar wannan Turancin gashi nan ya fassara maku a harshen Hausa. To gashi nan mun yi maku zooming ɗin shi. Kun gani nan aka ce, "Mr. Idris, don Allah a taimake ni a tura mini number Mr. Femi number. Ina so in kira shi yanzu don discuss game da al'amuranmu don tafiya zuwa Lagos, saboda daraktan manaja ya kira ni jiya, ban zaɓi wayar, ban ɗauki wayarsa ba saboda na rasa shi lambar. Abin da ya sa ban zaɓi wayar manajan ba. Don Allah ka aika yanzu, na gode." To wannan shine application ɗin da nake so kowa ya amfani da shi, domin duk wani yare da aka aiko na maku da shi, da kun yi amfani da wannan.
Alhamdulillah, masha Allah, barkanmu da dawowa. Da fatan kun ji daɗin wannan wato bidiyo da muka nuna muku a cikin wannan channel namu mai suna DJ Juma TV. Idan dai kana bibiyan mu a cikin wannan channel mai suna DJ Juma TV, zaka dinga samun manya-manyan abubuwa wanda zaka riƙa jin daɗin ka, kuma kana nuna ma abokai su ma suna ƙaruwa da shi. Kar dai ku manta, sunan channel ɗin DJ Juma TV, kuma ku riƙa.